Dangane da batun raba ƙasar Najeriya da Ali Suwaga ya magana, a yanzu ma ya ƙara bankaɗo wani al'amari kamar yadda yake batu, inda babu shakka dai cikin al'amuran batun raba Najeriya abubuwa ne da suka nuna alamu. Musamman bayan da arewacin Najeriya a yanzu rashin tsaro ya bayyana ƙarara, ana ta kashe al'umma, amma kuma matakin da gwamnati za ta ɗauka wajen kawo ƙarshen al'amarin har yanzu ana ganin abin na yin sarsafa. Wanda babu shakka arewacin Najeriya dai a yanzu ita ke cikin wani mawuyacin hali. Idan aka ce rashin tsaro, to fa babban al'amari ne. Rashin tsaro na iya bayuwa zuwa ga dukkan komai, domin idan babu tsaro ba kwanciyar hankali, babu abin da zai yiwu ya tafi yadda ya kamata. To arewa na cikin wannan al'amari. A dangane da batun raba ƙasar Najeriya da wasu ke ganin baikon ala, wato suke ganin cewar ba zai yiwu ba, gashi ku saurara ku ji.
Yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba. A ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport din, za su kai hari gidan prison din, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina kashe-kashen yayyawa. Sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya. Sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ga akan ku ba, amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ga ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu da. Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba.
A ɗazu-ɗazu nan naga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina kashe-kashen yayi yawa. Sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba, amma kuna gani kamar ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ga ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga kan wannan al'amari da batun da yake wakana kan batun raba Najeriya, inda babu shakka dai wannan abubuwa abu ne da za a iya kiransa abu ne mai sauƙin yiwuwa, saboda irin yadda abubuwan suka nuna, wato Najeriya dai al'amura na tafiya ba yanda ya kamata ba. Irin yadda wato abubuwa ke wakana, arewacin Najeriya su ke cikin wani mawuyacin hali, kuma alhalin bai kamata a ce ma Najeriya dukanta ta shiga cikin wani yanayi ba. Domin Najeriya ba wai ƙasa ce matalauciyar ƙasa ba, ƙasa ce da take da ɗimbin arziki, wanda kawai dai shugabanci shine babban matsalar Najeriya da kuma wato gyararraki da za a yi. A wannan batu na batun raba Najeriya, batu ne wanda dama can wato wasu na hasashen hakan ka iya faruwa ko da a nan gaba, wanda wato wasu ke ganin za a iya kaiwa ga raba Najeriya da yankin kudanci da yankin arewaci. Wasu na ganin idan an raba, yankin arewaci zai fi samun abin da yake da buƙata. Idan tsaro da kwanciyar hankali ya samu, to fa za su fi kudu saboda suna da ƙasar noma da dai sauran abubuwa makamancin haka. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.